Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan na Muleka Kannywood. To, har yanzu dai muna nan a cikin shirin nan mai dogon zango na Labari Na, wanda Aminu Saira Muhammad yake shiryawa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha taku mai albarka ta Ikara 24 TV domin nishaɗantuwa da wannan ƙayataccen shiri na Labari Na. To, yau a cikin shirin namu muna nan a zango na 8 kashi na 1, wato Labari Na wanda aka sauya labarin su Sumayya, su Frisdo da su Lukman. To, wannan labarin kuma ya zo da sabon salo. Aminu Saira, ka canja mana labarin ya zama sabon labari a wurinmu, inda muka tsinci abubuwa da dama kuma a cikin shirin. Sai dai muna ganin shirin zai ƙayatar shi ma ba baya ba, wannan shiri zai ƙayatar sosai, zai kuma ba da cikakkiyar ma'anar da ake so. To, darasin da Aminu Saira ya koyar a cikin wannan sabon shiri nashi na Labari Na shine, wato darasin ya nuna mana cewa duk yadda kake da mace za ta iya canja maka akan kuɗi, kuma dama an daɗe ana irin wannan muhawara tsakanin maza da mata suwa suka fi yaudara. To gashi wannan fim ɗin na Labari Na zango na 8 kashi na 1 ya nuna mana tantagaryar mata sun fi maza yaudara, musamman in suka ga kuɗi. Yanzu dan Allah dan Annabi ku kalli wannan bidiyon ku sha kallo.
Ina jin ka.
Jamila, kina so na?
Al'amin.
Na'am.
Ina son ka. Tun da na fara haɗuwa da kai, nake son ka. Kuma bai taɓa ragewa ba a raina, ko na rana ɗaya.
To amma me yasa nake ganin yanayin ki kamar irin wacce ake so a yi mata auren dole?
A'a wallahi ba komai ba ne. Kawai jiya ne da aka kawo kayan lefe, sai hankali na ya ɗan tashi ganin na kusa rabuwa da iyayena. Shine kawai. Kar ka ji komai Al'amin. Ina son ka. Komai rintsi, komai wuya. Ba zan rabu da
kai. Haƙuri. Allah maka zaɓi da abin da ya fi zama alkhairi a gare ka.
Jamila?
Na'am.
Haka ne?
Eh, haka ne.
To shikenan. Na haƙura.
Na gode fa.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin. Amin.
Jamila, ga wannan. Ban san biki ne a gaban ki ba. Ya shi kya kyara shirye-shirye.
Dan Allah ku kalli tsantsar yaudara. Kai.
Sannan kuma kakki damu da wannan abin da nake yi da kuma ni kaina. Domin a rayuwata babu abin da nake so irin kyauta. Gashi ki karɓa, ki canja ba yawa, ba za su fi miliyan 1 ba.
To, Naira ta Najeriya ma ta canja ma ka ra'ayi, ina kuma ga dola, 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 dola.
Gafara dalla, gafara dalla. Ce maka kai muna bukatan kuɗinka? Ce maka kai kwaɗayayyu ne mu? Kai, ina daidai da maka duk abin da na ga dama saboda gani na nake a matsayin mijinta.
Ina 'yan soyayya, sai ku duba ku gani. Ku tsaya ku tashi ku nemi kuɗi, domin sai da kuɗi fa soyayya take daɗi, don in ba kuɗi soyayya ma ba ta daɗi.
Da Allah bar nan da Allah malam. Ka bar nan na ce da Allah.
Da Allah malam dakata, dakata da Allah. Da za ka zo kana mai gidana rashin kunya. Mai gidana fi ƙarfin ka masa rashin kunya.
Ina gobe za a ɗaura aure, za a iya rushewa. Yo me a ciki? Sai dai kuma yanzu fa kin san.
Kai, Allah ka raba mu da talauci da abin da ke tare da talauci. Hausawa suka ce kuɗi masu gidan rana. To, daga daga anan ma kawo ƙarshen wannan shiri na Muleka Kannywood, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai. Kuna tare da ni Ismail Hamza Ismail Presdo a cikin wannan shiri wanda nake shirya kuma nake gabatarwa a wannan tasha ta kuma albarka ta Ikara 24 TV.